Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Anya Ubana Ne. Binafa ce ta jinjina kanta a jikin bango tana tunani mahaifiyarta. Ita sam ta gaji da zaman asibitin nan, musamman ma da ta ga wane ne doctor ɗin. Uwa uba kuma so take ta fita neman mahaifiyarta domin ba za ta zauna a ko ina ba. Neman mahaifiyarta za ta fita yi. Hawaye ne ke zirarowa daga idanunta. Aisha ce kanwar Abdul Ahad da ta canji Nabila ta ƙarasa wajenta. Ita ba ta da surutu kamar Asiya da Nabila, kuma ita mai sanyi ce. Ta ce, "Anti Irfana, dan Allah ki daina kuka, kin ga baki da lafiya, kada hakan ya haifar miki da ciwon kai, dan Allah ki bari." Share hawaye Binafa ta yi, ta kalla Aisha ta ce, "Ba za ki taɓa gane halin da nake ciki ba." Aisha ta ce, "Na san batar mahaifi babu daɗi, gwamma a ce mutuwa ta yi, wannan zai fi miki sauƙi akan a ce bata ta yi." Rushewa da kuka Binafa ta yi. Daidai nan Abdul Ahad ya shigo da saurinsa ya ƙarasa wajen ya ce, "Lafiya Aisha, me ya saka ta kuka?" Aisha ta ce mahaifiyarta take tunawa. Zama yayi a bakin gadon ya ce, "Haba Irfana, kukan nan naki ba shi ba ne mafita. Addu'a mahaifiyarki take nema, kuma ke ma kukan zai haifar miki da ciwo ne. Shin me na faɗa miki jiya? Ba na ce miki ki kwantar da hankalinki ba?" Daga daga mishi kai ta yi ya ce, "To dan Allah ki bar kuka. Ni nan," ya nuna kanshi da yatsa, "zan taya ki neman mahaifiyarki a duk inda take." Hawaye ta kuma sharewa ta ce, "Nagode yaya Abdul Ahad." Ya ce, "To yi murmushi in gani." Murmushin ta yi ya ce, "Yauwa, ko kefa kin yi kyau a haka, amma idan kina kuka ba kya kyau. Aisha ko baki faɗa mata ba." Ita ma Aisha murmushi ta yi. Daidai nan Abbas ya shigo ɗakin domin duba ta, kasancewa Ashraf baya cikin nutsuwar da zai ƙara zagaye marasa lafiya. Gaisa suka yi da Abdulahad tare da tambayar shi ya mai jiki. Abdulahad ya ce, "Alhamdulillah." Abbas ya mai da kallon shi zuwa ga Binafa, zaro idanu ya yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo domin ba za ta manta fuskar shi ba. Tare suka shigo hall da mugun daktar nan, kuma har da shi aka ƙwace ta a hannun shi lokacin da yake neman aika ta lahira. Kau da kanta ta yi daga kallon shi, shi kuwa murmushi ya saki cikin zuciyar shi kuwa cewa yake zai so ya ga Ashraf da yarinyar nan sun kasance a matsayin ma'aurata don ya ga irin diramar da za a yi, don kowa na jin ba zai ƙyale kowa ba. Ko yaya Ashraf yayi lokacin da ya ganta a matsayin sabuwar patient ɗin shi? Abbas ya ce, "Na so ina wajen." Ce mata yayi, "Ya jikinki?" Can ƙasan makoshi ta ce, "Da sauƙi." Tambaya ya kuma jefa mata, "Ina yake miki ciwo yanzu?" "Babu," ta ce masa a taƙaice, tare da fatan Allah ya sa ya ba su sallama, don ba ta son ta ƙara arba da fuskar daktar nan. Rubuce-rubuce a fayil sannan ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Musabaha ya yi shi da Abdulahad sannan ya fita. Ashraf na fita ta soma har haɗa kayanta tare da sace abubuwan shi masu mahimmanci ta saka a jakarta. Ta ɗauki mayafinta ta fito ta yi hanyar gate, amma abin da ya matuƙar bata mamaki shine mai gadi ya hana ta fita. Tai tai ya ki, ya ce mata mai gidan ya ce kada ya bari kowa ya shiga ko ya fita. Hakan ta ja kafarta ta koma da sanyayyar gwiwa tare da faɗuwar gaba. Alhaji Mahmud ne ya farka, miƙewa ya tashi zaune tare da tafe kanshi. Da sauri Honorable Shiti ya matso kusa da shi ya riƙe shi tare da faɗin, "Ya a hankali Mahmud." Mahmud ya ce, "Yaya, ka faɗa min, shin mafarki nake yi? Da gaske da idanuna na ga Suhailat?" Honorable Shitu, "Ƙwarai, ba mafarki kake yi ba, da idanunka ga Suhailat." Alhaji Mahmud ya ce, "Dan Allah ka mai da ni gida na ƙara ganin ta." Honorable Shitu ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, tana tare da mu a wannan asibitin." Alhaji Mahmud ya ce, "Dan Allah ku kai ni wajenta na sake ganin ta." Honorable Shitu ya mai da kallon shi wajen Sauda ya ce wacce take tsaye, ya ce, "Maza je ki kirawo Suhailat." Juyawa Hajiya Sauda ta yi ta nufi ɗakin da aka ajiye Mahabub. Zaune ta samu Suhailat, Ashraf kuma ya kwantar da kanshi akan kafaɗarta. Karasawa wajen ta ce ta ce, "Suhailat, mijinki ya farka kuma yana son ganin ki, ki je ni zan zauna da Mahabub." Jiki a sanye ta miƙe ta nufi ɗakin, gabanta na faɗuwa, tana shigowa idanunta suka haɗu da na juna. Zumbur yayi ya miƙe ya ce, "Suhailat, ke ce? Ina kika shiga shekaru da dama?" Hawaye take yi, ita ma ta kasa ƙarasawa wajen, shi ma Alhaji Mahmud hawaye yake. Honorable Shitu ya ce, "Me ya haka kuke yi kamar wasu yara ƙanana? Duk bana son wasu maganganu a nan, ku bari mu je gida ko ma me ya aya a can. Yanzu bari na kira Abbas ya ba mu sallama." Yana faɗin haka ya miƙe ya fita. Suhailat ƙarasawa ta yi wajen mijinta, riƙo mata hannu yayi yana kallon ta yace, "Suhailat, na yi missing ɗinki, ina kika shige kuma kowa ya manta da ki?" Hawaye take yi ta kasa magana. Alhaji Mahmud ya ce, "Dan Allah Suhailat, kada ki ƙara bari na, na sha wahala da baki nan." Honorable Shitu ne suka shigo da Abbas. Suhailat ta yi saurin janye hannunta, cire masa kanula yayi, kasancewar tuni an cire ruwan dan.
Ya ƙare sallama ya basu sannan ya fice. Wa ina labarin Hajara da aka bari a gida ne? Suna fita kai Alhaji asibiti ta danna kiran lambar ƙawarta, amma ta yi ringing, ta yi ringing, bata ɗauka ba. Cilli ta yi da wayar, ta saki wani ƙara, ta soma watsar da abincin da ke kan dining. Kujerun ma ta rinka wulli da su. Duk abin da ta samu fasa shi take yi. Ta yi raga-raga da komai, hatta dan ƙareren tibin bangon da ke manne jikin bango sai da ta fasa ta rikito da shi ƙasa. Ta yi kace-kace da falon, sai kwarara ihu take yi tana faɗin, "Ni za a yi wa haka? Ai ina, ba zai yiwu ba." Da sake sai ta ƙara kwaɗa wani ihu. Abbas ne ya ce wa Honorable Shitu dukansu su koma gida, insha Allah shi da Ashraf za su kula da Mahfuf. Dukansu suka shiga mota, Honorable Shitu ne ke jan mota. Parking yayi, tun daga harabar gidan suke jin ihun Hajara tare da ƙarar fashewar abu. Ƙarasawa suka yi ciki, abin da suka gani ne ya matuƙar ba su mamaki. Hajara ce tsirara haihuwar uwarta a falo, ta yo kace-kace da komai. Tana ganin su ta saki wata mahaukaciyar dariya tana faɗin, "Wallahi da gaske ne, Suhaila ce bata mutu ba. To ina cikin naki? Ya zube ko kin haife shi? Yi magana in ji ko zaki iya. Ni ne nan na saka boka ya miki kurciya kika bar gida, sannan kuma na saka ya rufe kowa baki, babu wanda zai tambayi inda kike, kowa ya manta ki, sannan kuma na saka ya rufe miki baki yadda ba za ki taba iya magana ba. Na sa boka ya rufe min idanun Mahmud, ya kasancewa baya ganin kowa a gaban shi sai ni. Shine da yake ke tsinanniya ce sai da kika dawo. Wayyo, sai na kashe ki yau." Ihu ta kwantsama mai ƙarfi, sai kuma ta hau tiƙar rawa. Alhaji Mahmud ne yayi kanta zai shaƙo ta. Da sauri Honorable Shitu ya riƙo hannun shi ya ja shi ba ya ce, "Kafa ka mata komai, wannan halin da take ciki ma ya ishe ta. Baka ganin yadda Allah ya maida ita? Kaɗan kenan daga sakayyar Allah ya muku." Kuka sosai Suhailar ke yi. Da ƙyar Hajara ta bari aka saka mata doguwar riga, boys quarter aka kai ta aka rufe, sannan aka saka masu aiki suka gyara falon tas. Ashraf kuwa yana ganin duk iyayen shi sun tafi, ya ci saci jiki ya hau motar shi ya tafi gidan. Kai da kaga yadda yake tuƙi ma ka san ba lafiya. Hon yake dannawa da ƙarfin gaske. Da sauri mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, ko gama fakin bai yi ba ya fito. Ita kuwa Zahida tana jin durar motar shi ta nufi ɗakin ta da gudu ta saka mai key. A haukace ya shigo falon, bai ganta ba. Ɗakin ta ya nufa amma ta saka key. Da gudu ya nufi ɗakin shi ya soma hargitsa kayan durowa, ya ɗauko extra key ya nufi ɗakin ta ya buɗe. Can ƙarshen gado ta makure tana faɗin, "Dan girman Allah ka yi haƙuri." Belt ya cire ya hau kan gadon ya haɗa mata kai da bango. Dukanta ya hau yi kamar Allah ya aiko shi. Tun tana ihu tana kuka har ta koma ajiyar zuciya, sai da ya mata lis sannan ya jawo ta ƙasa ya taka cinyarta da ƙarfi ya haɗa da gefen gado. Wani razanannen ƙara ta saki sannan ta sume. Duk da ya san sumewa ta yi, ko bi ta kanta bai yi ba ya fito falo. Daidai nan Abbas ya faɗo ɗakin. Honorable Shitu da Alhaji Mahmud suma suka biyo bayan shi. Yadda Abbas ya ga Ashraf ne ya san cewa lallai ba ƙaramin abu ya ma yarinyar nan ba. "Ina yarinyar mutane?" Honorable Shitu ya tambayi Ashraf. "Ka da ke ta ko?" Shiru Ashraf yayi. "Ba tambayar ka nake yi ba." Da tsawa ya masa magana. Alhaji Mahmud ne ya ce, "Haba yaya, ka masa a hankali mana, ai ta cancanci fiye da haka ma wallahi, dan ni ne kakkarya ta zan yi wallahi." A fusace Honorable Shitu ya juyo ya kalle shi ya ce, "Ai halinka ya kwaso na ɗan banzan zuciya, yanzu ina yarinyar mutane?" Da ƙyar Ashraf ya buɗe baki ya ce, "Tana ɗakin ta a sume." A suma Ashraf? Honorable Shitu ya nanata magana. Alhaji Mahmud kuwa cewa yayi, "Wannan shine daidai Ashraf." Honorable Shitu ya kalli Abbas ya ce, "Je ka duba ta." Abbas ɗin kallon Ashraf yayi domin ya bashi izini, kasancewar ya san abokin nashi da fitinannen kishi. Wata uwar harara ya watsa wa Abbas ya ce, "Ni na riga na sake ta saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Honorable Shitu ya faɗa da ƙarfi. Bai san sanda ya ƙarasa wajen Ashraf ya tsinke shi da mari har sau uku ba. Ya ce, "Ashraf, wani irin zuciya ne wannan? Yaushe aka yi auren da har ka sakar musu? Ai wallahi wannan da ya yi shine daidai. Irin wannan ne sai dai ya dawo ya ga gawar ɗansa. Irin waɗannan matan mai za a yi da su? Yanzu kai yaya baka ɗauki darasi a kaina ba da wannan bakar azzalumar matar tawa Hajara?" Honorable Shitu ya ce, "Amma kuma baka ga irin sakayyar da Allah ya maka ba? Haƙuri fa shine ribar zaman duniya." Alhaji Mahmud ya ce, "Wani haƙurin idan yayi yawa sai ya zama cutarwa." Honorable Shitu ya ƙara kallon Abbas ya ce, "Je ka duba ta." Hanyar ɗakin yayi, bayan kamar minti 10 ya fito ya ce, "Dole fa sai an kai ta asibiti domin ta samu karaya a cinya." Honorable Shitu ya ce, "Ka gani ba, ai sai da na faɗa, yaron kwata-kwata ba shi da hankali, da ya yi kisa fa ba ruwan hukuma da ta masa laifi domin ya ɗauki hukunci a hannun shi. Abbas, yi maza sata a mota ku je a duba ta, ko ma nawa ne ni zan biya." Waya Ashraf ya ciro daga aljihun wandon shi yayi danne-danne ya mai da ita aljihu. Ko da Abbas ya isa asibiti da Zahida, babu wanda ya kula su, kuma sun ce umarni ne daga mai gidansu. Haka nan Abbas ya juya da Zahida zuwa wani asibitin. Iyayenta ya je ya faɗawa, bai ɓoye musu komai ba. Da ƙyar suka yadda suka je asibitin. Ko da suka isa, babanta da mamanta zaginta suka dinka yi. Babanta kuwa Cewa ya dama ai shi talaka bai iya samun guri ba, kuma ki sani gidan da Abdulkarim ya siya mana mayar masa zan yi, mu koma gidan ƙasar da muka baro, sai ki dawo ki ci gaba da rayuwarki na da, tunda ke butuli ce. Kuka take sosai ta ce, "Baba, na yi nadama, dan Allah ka yi haƙuri." Babanta cewa yayi, "Aikin banza aikin wofi, ai nadamar ki ta banza ce, sakarya kawai." Maman nata kuwa cewa ta yi, "Kin je gidan arziki, maimakon ki kwantar da kai ki riƙe masa ɗansa kamar ke kika haife shi, ki ci arziki ki bar arziki a inda yake, amma sai kika yi wawanci. To ai yanzu kin ga ƙarshen ki." Mama Suhaila ce ke rusa kuka. Alhaji Mahmud shi ma idanun shi sun yi jawur kamar gauta, ya ce, "Wallahi ko dukiyata za ta ƙare ba zan taɓa barin mutumin nan ba sai ya fito min da 'yata, kuma wallahi sai kotu ta ɗaukar min fansa. Babu wanda ya cuce ni sama da Hajara. Da bata aikata abin da ta yi ba da yanzu 'yata tana nan ko kuma tana gidan mijinta." Honorable Shiti ya ce, "Yanzu abin da za mu yi, mu baza cigiyarta a gidajen rediyo, sannan mu saka maƙudan kuɗaɗe akan duk wanda ya ganta za mu bashi." Alhaji Mahmud ya ce hakan za a yi. An ba da cigiyar Binafa a gidan rediyo tare da maƙudan kuɗi har naira miliyan 10, duk wanda ya ganta za a bashi. Kwanan Mahbub 2 a asibiti jikin shi yayi sauƙi har an cire masa oxygen ɗin, sai dai sam baya kula mahaifin nashi, dan mahaifin nashi ya zo kusa da shi sai ya fashe da kuka. Abbas ne ke duba shi, abin yana matuƙar damun Ashraf, amma hankalin shi ya kwanta da ya ga jikin shi yayi sauƙi. Mama Suhaila ce ke zama da shi a asibitin. Binafa kuwa ta warware sosai, amma Ashraf ya ki ba su sallama, kullum sai sun yi rigima idan ya je duba ta. Abdul Ahad kuwa kulawa yake bata sosai. Binafa ta fahimci son ta yake yi, amma sa ba ta fatan ya furta mata domin ba soyayya ba ne yanzu a gabanta. Neman mahaifiyarta ne a gabanta, ba kuma dan Abdul Ahad bai mata ba, kawai ita ba soyayya ba ne a gabanta. Mahbub ne zaune ya zuro da kafafun shi a ƙasa, fita yake so yayi amma ya san Mama Suhaila ba za ta bari ba. Kallon shi ta yi ta ce, "Mahbub, lafiya?" Girgiza mata kai yayi alamar babu komai, sai ta mai da kanta ga wayar da take daddannawa. Fitsari ne ya kama ta sai ta miƙe ta shiga bayi, dama abin da Mahbub yake so kenan. Sanda ya soma yi har ya fice daga ɗakin yana dariyar nasara. Kowane ward sai ya shiga, yana zuwa ward 5 kawai ya shiga ya ji muryar Mama Suhaila tana faɗin, "Zo nan Mahmud." Bata fuska yayi, ran shi bai so ta gan shi ba, amma sai ya ɗaga kai tare da haddace ward ɗin akan idan ya ƙara samun dama zai dawo. Hannun shi ta kamo suka koma cikin asibiti. Da daddare misalin ƙarfe 10 Mama Suhaila bacci ya kama ta. Mahbub ya sando ya fito daga ɗakin ya nufi ward 5, a hankali ya tura ƙofar ya shigo. Asiya ta yi bacci amma Binafa tana kwance idanta a rufe, amma ba bacci take yi ba. Ƙaran ƙofar da ta ji ne yasa ta buɗe ido ta tashi zaune, haɗa idanu suka yi da shi, da ƙarfi ya kira sunanta, "Sabuwar momina." Da gudu ya ƙarasa wajen, ɗaga shi ta rungume shi ta ce, "My boy, ashe zan sake ganin ka." Sakin ta yayi ya juya mata baya ya ce, "Momi, fushi nake da ke, kin ce zaki zo kin ki zuwa." Rungumo shi ta yi ta ce, "Ba na faɗa maka za ni asibiti ba?" Ɗaga mata kai yayi ta ce, "To ai ban ji sauƙi ba ne, baka ganna asibiti ba?" Ya ce, "Eh, haka ne momi." Ta ce, "Me kake yi a asibiti da daddaren nan?" Ya ce, "Momi, ba ni da lafiya ne." Daga nan ya kwashe labarin duk abin da Zahida ta masa da dukkan da daɗin shi ya masa ya faɗa mata, ya ƙarasa da cewa kuma ba ruwana da daɗi na yanzu, kuma ba zan koma gidan shi ba, Anti Zahida za ta kashe ni, kuma daɗi na ya fara duka na shi ma sosai. Ta ƙara rungume shi ta ce, "Ba zan bari a ƙara taɓar min kai ba, my boy." Mahbub ya ce, "Yauwa momi na, I love you." Ta ce, "Love you too." Wasa wasa sun kai 11 suna fira, yana ta bata labarin school ɗinsu da grandpa da kuma Mama Suhailat da take zama da shi a asibiti. Har bakin ƙofar ward ɗin su ta kai shi ta mai bai ta koma. A hankali ya tura ƙofar, har wannan lokacin Mama Suhaila bata farka ba. Hawa kan gadon yayi shi ma ya kwanta. Tun daga wannan lokacin kullum sai Mahbub ya je wajen sabuwar momin shi da daddare. Yau ma da sanda ya tashi ya buɗe ƙofar ya fita. Fitan shi da minti 5 Mama Suhaila ta farka bata ga Mahbub ba. Ai sai ta miƙe ta fito ta soma neman shi. Ward ward take dubawa bata gan shi ba. Tana zuwa bakin ƙofar ward 5 ta ji muryar shi. Haka kawai kuma ta ji gabanta ya buga da ƙarfi. Turawa ta yi a hankali, dukkanin su idan su akan ƙofar yake. Wani razana Binafa ta yi ta duro daga kan gadon ta ce, "Ummi," da ƙarfi wanda ƙaran kiran ya tashi Asiya a firgice ta miƙe. Ummi ƙarasawa ta yi ta rungume ta, dukkan su kuka suke yi. Mama Suhaila sake Binafa ta yi ta danno namba ɗin Alhaji Mahmud, bugu ɗaya ya ɗauka. Kuka take a ruɗe ya ce, "Lafiya Suhailat, me ya samu Mahbub ɗin?" Mama Suhailat ta ce, "Ba Mahbub ba ne, na ga Binafa." Wani irin wuntsulowa yayi daga kan gadon ya ce, "Me kike faɗi Suhailat, kin ce kin ga Binafa?" Ta ce, "Eh." Alhaji ya ce, "Gani nan zuwa yanzu, bari na kira yaya na sanar masa." Datse wayar yayi ya kira yayan nashi, amma sai yayan nashi ya ce masa ya bari sai da safe tafi, yanzu dare yayi. Yana katse wayar ya kira Abbas ya ce masa ya ba Mahbub sallama tunda ya ji sauƙi, sannan kuma ya ba yarinyar da take ward 5 sallama. Da sassafe aka ba su sallama. Dama tuni tun jiya Asiya ta kira Abdul Ahad a waya ta shaida masa abin.
Da ke faruwa. Da sassafe ya zo asibiti, shi ya ɗauki Binafa a motar shi da su Asiya da mahaifiyar shi. Abbas kuma shi ya ɗauko Mahbub da Mama Suhailat. Kai tsaye gidan Honorable Shitu suka nufa. Motar su Mama Suhailat ce ta fara shiga gida, sannan na su Binafa ta shigo. Fakin suka yi duk suka fito suka nufi babban falo. Kasancewar duk an san da su, kowa ya hallara a falon har da Ashraf, fuskar shi ba yabo ba fallasa. Ya ƙosa ya ga wannan ƙanwar tasa. Mahaifiyar Abdul Ahad da ƙannansa ne suka fara shiga, sannan kuma Mama Suhailat ta shiga. Abdul Ahad da Abbas ma suka shigo, sai Binafa a ƙarshe. Tana shigowa suka yi tozali da Alhaji Mahmud. Ba ƙaramar razana ta yi ba, shi ma Alhaji Mahmud ɗin miƙewa yayi, bakin shi na rawa ya ce, "Wannan ce Binafa?" Ita kuwa Binafa hoton lokacin da ta masa fashi ne ya fara mata yawo a idananta har lokacin da ta angiza shi cikin mota. "Babana nawa fashi?" Tana faɗin haka ta silale ta faɗi a ƙasa. Ashraf ne yayi kanta da gudu, yayi ƙoƙarin wajen farfaɗo da ita. Fashewa ta da kuka tana faɗin, "Naya asara, wayyo Allah, ya cuce ni, wallahi na shiga uku." Alhaji Mahmud da yake tsaye jikin shi sai rawa yake yi domin ba zai taɓa mantawa da wannan kamannin ba. Tabbas ita ce yarinyar da ta masa fashin naira miliyan 15. Ashe ɗiyarsa ce, shi yasa abin ya dame shi sosai. Shi yasa kullum idan ya kwanta sai yayi mafarkinta. Zama yayi akan kujera ya dafe kanshi, tambayar kanshi yake yi mai ya kai ta take fashi da maza a titi. Ashraf kuma mamaki ne fal a ran shi, dama wannan mara kunyar yar uwar shi ce. Lalle albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin san Mama Suhailat ba haka take ba, ita mai sanyi ce. Abbas kuma daɗi ne ya mamaye shi a zuciyar shi, kuma cewa ya insha Allah sai aure ya kasance tsakanin Binafa da Ashraf. Alhaji Mahmud ne ya daka ma Binafa tsawa ya ce, "Ki mun shiru a nan wajen, bana son na ƙara jin komai daga bakin ki. Alhamdulillah tunda Allah ya bayyana mana ki." Mai da kallon shi yayi zuwa wajen mahaifiyar Abdul Ahad ya ce, "Ba mu gaisa ba Hajiya, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya masu jiki?" Ya amsa da sauƙi, amma ba mu gane ki ba. Bayani ta musu, "Ni ce mahaifiyar wannan yaron." Ta nuna Abdul Ahad, "Shine kuma ya bige diyarku Binafa a titi, shine muka zo mu bada haƙuri." Honorable Shiti ya ce, "Allah sarki, ai babu komai, tsautsayi ne kuma baya wuce kan kowa, Allah ya kiyaye gaba." Sai a lokacin Abdul Ahad yayi magana, gaida su yayi suka amsa, shi ma ya ƙara bada haƙuri, suka nuna masa ai babu komai. Sallama suka musu, kasancewa mahaifiyar Abdul Ahad ta lura akwai maganar da suke son yi amma a tsakanin su an yi an yi da su su tsaya su karya, amma sam sun ki. Tashi suka yi tare da alƙawarin insha Allah za su dawo wata rana. Abbas ma tashi yayi ya musu sallama ya fita. Ashraf ne ya ɗago ya zabga wa Binafa harara, duk da tana cikin tashin hankali ita ma sai da ta mayar masa da martani. Kwafa yayi yadda ba wanda ya ji shi sai ita da ta fahimta, domin tana kallon shi kallon zamu game da juna ya mata. Alhaji Mahmud ne ya sauke ajiyar zuciya tare da kallon 'ya'yan shi ya ce, "Haƙiƙa na san wannan yarinyar da daɗewa, kuma ita ce ta mun fashi akan hanya ta zuwa wajenka daga Dubai." Kuka Binafa ta fashe da shi, ta rarrafa ta kama kafar shi ta ce, "Kaman afuwa Abba, wallahi duk lokacin da ya umarce ni bana iya masa musu, ni kaina sai na gama nake dawowa ina kukan nadama. Dan Allah Abba kada ka mun hukunci mai tsanani." Hajiya Saudat da Mama Suhaila sai kuka suke. Mama Suhaila ta tabbatar Alhaji Sambo ya yi wa ‘yarta illa kuma ba za ta taɓa yafe masa ba. Idanun Alhaji Mahmud sun yi jawur, ya ɗago ya kalli ‘yar shi ya ce, "Wallahi ko da zan rasa dukiyata gaba ɗaya sai na saka an kama min wannan mutumin, kuma kowane ne shi a ƙasar nan, ko da ko shi ne shugaban ƙasa." Labari tiriyan tiriyan Binafa ta ba wa iyayenta, duk fashin da ta yi sai da ta faɗa musu, har sace Mahbub da ta yi. Ashraf kuwa ji yayi kamar ya tashi ya shaƙe ta, sai ya ji tsanarta ya ƙara ɗarsuwa a zuciyar shi. Harara yake ta watsa mata ƙasa ƙasa, ɗakin yayi tsit, babu abin da kake ji sai kukan Binafa. Alhaji Mahmud ya ce, "Ya isa haka, ni na yafe miki, sauran kuma sai dai ki ta istighfari domin kin zalunci mutane da yawa kuma ke ma kina da laifi. Hujjar da ya kawo miki game da mahaifiyarki bai isa har ya tunzura ki ki aikata fashi ba, kuma ko da ma hakan ne sai ki tuna tsawon lokacin da kika ɗauka a cikin ta har ta haife ki." Binafa ta ce cikin shashsheka, "Wallahi Abba sai daga baya nake ta tunanin ya ma aka yi na yadda da duk abin da ya faɗa min, bai taɓa nuna min ko da mutum ɗaya daga cikin danginsa ba. Ni da shi kawai muke rayuwa, na rasa dalilin da yasa nake masa biyayya, duk abin da ya ce ba na iya masa musu." Honorable Shitu ya ce, "Alhamdulillah, tunda yanzu dai sun bayyana dukkan su ita da mahaifiyarta, abin da ya rage mana yanzu shine mu kuma mu kama mutumin nan." Alhaji Sambo ya ce, "Na riga da na yi magana da DPO kuma za a tafi gidansa a yi bincike, kuma insha Allah za a kama shi." Honorable Shitu ya ce, "Yanzu ku tashi mu je mu karya, ke kuma Binafa ki cire komai a ranki, yawaita istighfari, ki je ki yi Wanka yanzu ki ji ƙarfin jikinki sai ki zo mu. Miƙewa ta yi, Hajiya Sauda ta ce, "Zo nan 'yata." Ƙarasawa wajenta ta yi. Mahabub ma da ya farka daga baccin da ya miƙe ya bi ta. Ɗaki guda ta kai ta, ta ce ta shiga ta yi wanka sai ta zo su karya. Ta amsa da to. Hajiya Sauda ta kalli Mahabub ta ce, "Zo mu je falo tunda momin naka wanka za ta yi." Maƙe kafaɗa ya ce, "A'a, ba za ni ba, tare za mu zo da momi na." Hajiya Sauda ta ce, "Ai kenan." Ta fice zuwa falo. Bayi Binafa ta shiga, kallon fuskar ta take yi a madubi, duk ta yi wani iri ta koɗe. Wani farin ciki ta ji ya mamaye zuciyarta, yau ga ta a cikin danginta. Ta daɗe tana wanka tare da wanke kanta wanda ta daɗe bata wanke shi ba. Sannan ta fito ta busar da gashin kanta, mai da shafa, kasancewa duk akwai kayan kwalliya a saman madubi. Simple make up ta yi, ta saka wata doguwar riga blue green a cikin wanda Abdulahad ya saya mata. Shape ɗinta ya fito sosai. Kama gashin kanta ta yi da ribbon, ta saka hula karar fari da ta gani a cikin wardrobe. "Wow mommy, kin yi kyau." Juya ta yi ta kalle shi ta yi murmushi, sai da dimple ɗinta ya loɓa, ta ce, "Na gode my boy." Hannun shi ta kamo suka fito, kowa ya halarta akan dining, su kawai ake jira. Hannunta na riƙe da na Mahabub suka nufo dining ɗin. Ɗagowa Ashraf ya yi, idanun shi ya sauka a kanta. Shagala da kallon ƙirar ta yana yabawa a cikin zuciyar shi. Saurin kauda ido yayi tare da sakin siririn tsaki. Jan kujera ta yi ta ɗaura Mahabub, sannan ita ma ta ja nata ta zauna. Sai da ta fara serving Mahabub sannan ta yi serving kowa, amma banda Ashraf. Hakan da ta yi yayi matuƙar ɓata masa rai. Mama Suhaila ce ta kalle ta ta ce, "Shi kuma Ashraf ɗin ba za ki zuba masa ba ne?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta kalli Mama Suhaila ta ce, "Ummi, ban san cewa zai ci ba." Har Mama Suhaila za ta yi magana Ashraf ya saurin cewa, "Gaskiyarta ne mama, kunun gyaɗa nake son sha tare da alala." Mama Suhaila ta ce, "Maza tashi, akwai komai a kicin, ki yi sauri ki je ki dama masa kunun da alala." Wani mululun baƙin ciki ya tokare ta a wuya, gashi babu damar musu. Sai Sauda ce ta ce, "Wani irin tsirfa ne kuma kake yi haka Ashraf? To ba za ta yi ba, idan za ka ci wanda aka dafa ka ci, idan kuma ba za ka ci ba ka bar shi." Mama Suhaila ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, ba kanwar shi bace wannan, ai sai ta raina shi." Ashraf ya ce, "Yauwa mama, faɗa mata." To ba za ta yi ba, Hajiya Sauda ta faɗa. Mama Suhaila ta ce, "To ni bari na tashi ni na dama masa da kaina." Da sauri Binafa ta miƙe kamin Hajiya Sauda ta ƙara wani magana, har Binafa ta shige kicin. Mahabub ya bi ta a baya. Ko da ta gama dama kunun da alalan, kowa ya gama cin abinci ya bar wajen. Shi kaɗai ne akan dining ɗin. Aje masa abincin ta yi akan dining ɗin, shi kuma tissue ɗin da ke kan dining ɗin ya ɗauka ya goge bakin shi. Harara ta watsa masa ya ce, "Wa kike tunanin zai ci ƙazamin abincin ki? Ni na riga na ci abincin da Mama Suhaila ta dafa." Yana faɗin haka ya ja tsaki ya bar wajen. Wasu siraran hawaye ta ji sun zubo mata a fili, ta furta, "Wallahi sai na rama." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.